'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan yanda wasu mutane masu hankali suke ganimantar haukan wasu mata cikin mahaukata su ainihin yi lalata da su. Abu ne sananne, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ababen halitta masu hankalinsu da mahaukatansu. Allah ya halicce su akan ɗabi'ar son dukkan wanda zai kyautata musu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Hakan ce ta sa za ka ga wasu dabbobi ɗan adam yakan iya jawo hankalinsu su yi sabo da shi ta hanyar ba su abinci ko ruwan sha. Ta haka yau da gobe waɗannan dabbobin, duk da kasancewarsu dabbobi ne masharranta masu farauta, sai ka ga sun yi sabo da wannan mutumin. Har ma ana cewa hatta irin su zaki, zaki wanda kuke gani, irin su kura, ɗan adam yana da dabarun da zai iya musu ta yiwu ya samo zuciyarsu, ya shawo kansu su yi sabo da shi, ta yadda ko da zai zo kusa da su ba za su iya cutar da shi ba. Kare misali ne daga cikin misalan dabbobin da za mu iya ba da misali da su wanda sun isa su zama shaida akan abin da muka faɗa. To haka za mu samu hatta mahaukata daga cikin mutane waɗanda Allah ya jarrabe su da ciwon hauka, za ka ga sun san girma na wanda yake kyautata musu. Sanin hakan ne yasa wasu mutane masu ƙarancin tsoron Allah suke yaudarar wasu mataye waɗanda suke masu taɓin hankali ko kuma zallar mahaukata ne, sai su yaudare su da yi musu kyaututtuka da ba su abinci ko kuɗi, da haka da haka har su zo suna lalata da ainihin wato wannan mahaukaciya. Ba za su gushe ba har sai sun yi mata cikin shege. Mahaukaci yana da son wanda yake masa kyauta sosai da sosai, kamar da kuka san cewa mahaukaci yana da matuƙar son ɗa. Ba zan manta da wani labari ba da ya faru. Wata mahaukaciya ce wacce take ainihin wato ko ita ma tana da ɗa, mahaukaciya ce amma tana da ɗa. Kamar da kuka sani dai, wato 'ya'yan mahaukata galibi za ku samu mutane ne suke musu cikin shege, ba wai da auren su suke fitowa da yaron su shiga hauka ba. Domin hankali ba zai ɗauka mutum yana da mata ta haukace kuma ya barta tare da ɗan su shiga hauka tare ba, ba zai yiwu ba. To irin wannan matsalar, wata baiwar Allah mahaukaciya ita ma irin wannan tana da ɗa. To akwai wani shi ma taɓaɓɓe ne irinta. To yana yawan yi wa ɗanta kyauta, yau ya masa kyauta, gobe ya masa kyauta. Kawai shi dai son yara garansu, kamar da kuka san ne ɗabi'ar wasu mahaukatan ne, musamman mahaukata mata suna da son yara, a musamman in su suka haifi ɗan. To wannan mahaukaci haka yake mata kyauta yau da gobe, kullum ya ɗauko wannan ya ba wannan ɗa na wannan mahaukaciya, shi wannan zararren shi ma dai ba zallan mahaukaci bane, amma dai ba mai cikakken hankali bane. Haka suka yi ta yi. To wata ran kawai sai ta ga cewa mutumin nan fa yana kyautata mata, ta riƙa tunanin me za ta yi ta saka masa. Kawai sai ta kira shi wani guri a irin wani ɓoyen guri a cikin kasuwa, ta ja shi bayan wani gini, bayan wani shago a wurin da yake ainihin kafa ba ta wucewa a gurin. Kawai ta nemi ya amfani da ita, ta ce ai ya daɗe yana mata kyauta, ita ma ya kamata ta saka masa. To da mutane suka zo aka taru aka kama wannan mahaukaci, wannan mahaukaciya da wannan zararren mutum, za a dake shi. Ta ce kar ku dake shi. Ta ce ai ni ce na kirawo shi, mutumin da yake taiwa ɗana kyauta, na gani ma ya kamata mai alheri game da kyautar da yake mun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga kenan idan har a mutumin da yake ba mai hankali bane zai iya yi wa mahaukaciya wani abu ya shawo kanta har ta riƙa tunanin bari ta bashi kanta da kanta, to kaga kenan mai hankali min babu aula. To wannan da yasa wasu mutane marasa tsoron Allah sai kaga wata mahaukaciyar ma mafaɗaciya ce sosai, amma kuma sun je sun yi mata cikin shege. Wasu su sukan yi hakan, wasu kuma sukan sa magunguna waɗanda suke sawa mace bacci su bata ta ci abinci kuma su je su yi wannan lalata da ita. Wata 'yar uwa ta wallafa labarin wannan mahaukaciyar a shafin sada zumunta cewa wata mahaukaciya ce wacce a take tsaraici a cikin haukan nata, ta yadda ko da an bata kayan sawa takan yayyaga su ne. To wasu mutane marasa tsoron Allah wanda ba a san waye yake mata wannan aika-aikan ba, a sukan raba su yi mata cikin shege. To ita wannan mahaukaciya ita take kula da ɗan da aka yi mata cikin shege. To amma wahala, kun san dai yaro a hannun mahaukaci, ga kuma shi kansa mahaukaci ta kansa yake, ya kwana a kasuwa, ya yini a kasuwa, ruwan ruwa da damuna, a rani da damuna, sanyi da zafi, ko a wani irin yanayi daga cikin yanayin duniya a kanta zai kare. Kaga yaro bai zama dole ya juri irin wannan.
Wata baiwar Allah mai suna Firdausi Ladan ta wallafa a shafin sada zumunta a inda take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin tausayi, abin takaici, wannan kadai ya isa ya janyo fushin Allah. Wannan baiwar Allah mahaukaciya ce, ta haukace shekaru 17 da suka wuce kamar yadda 'yan uwanta suka bayyana. Tsirara take yawo kuma ko an bata tufafi yagawa take. Amma a haka mazan banza suke binta da zina suna yi mata ciki. Haihuwar ta biyar tun bayan da ta haukace kuma ba a san su waye iyayen yaron ba.
Wahala ce take kashe yaran da take haifa, domin marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba. A gefen hanya take kwana, kuma ita take kula da yaran nata. Yanzu haka tana goyon yarinya 'yar wata 7. Idan aka bata kuɗi, wasu daga cikin mutanen gari kwacewa suke yi. An kawo ta asibiti ne domin a sanya mata implant da zai hana ta ɗaukar ciki, tunda su waɗannan maza ba za su daina haike mata ba. Idan kun kula da hannunta na hagu, alamar filasta ne na implant inda aka sanya mata. Allah ya saka mata. Ire-iren masu wannan aiki, Allah ya makamashin wuta da su, duniyar da suke nema Allah ya hana su, Allah ka firgita su tun a nan duniya, tsinannu. Haka Firdausi Ladan ta wallafa wannan labari a shafin sada zumunta.
Mafi yawan waɗanda ake samu da laifin zakewa mahaukata, za ka samu da yawansu suna yi ne wala Allah ba da niyya ta sha'awa ba, yawanci suna yi ne da wata manufa ta duniya. Sihiri ne, wajen bokaye suke zuwa, boka ya ce da su, to buƙatar ka za ta biya, amma sai ka je kawa mahaukaciya ciki, ko sai kana zina da mahaukaciya. Kai, akwai wanda ma za a bashi sihiri a ce sihirinka ba zai ba har sai ka je makabarta ka tono mace a cikin kabarinta, ka yi zina da ita, sannan sihirin zai yi. To hakan ce ta sa da yawa daga cikin mata mahaukata da ake samu suna cikin shege, za ka samu ainihin wato ko waɗanda suke musu ciki, za ka samu galibi masu ainihin neman duniya ne, yayin da wasu kuma tsabagen neman fitina ne, waɗanda babu maganar wato sihiri ko na ba, zallar fasikanci ne. Wato kwakwalwarsu ta juye kamar da kasan 'yan shaye-shaye, wani zai ɗauki ruwan kwata ya sha, to haka ma ake samun wani shi a matan ma kawai mahaukaci yake sha'awa. Kaga wannan ai musiba ce, Allah Ubangiji ya kyauta. Hakikanin gaskiya, wannan matsala ta yi wa mata mahaukata ciki, al'ummar gari suna da laifi, gwamnati tana da laifi. Ya kamata a ce idan aka samu wata mace mahaukaciya, ko da a ce an ƙyale mahaukaci a cikin jama'a yana yawo, to bai kamata a ƙyale mahaukaciya mace ba. To matsalar mutane shine don mahaukacin da kaga sun matsa an kai shi gidan mahaukata, to duka yake, saboda zai buwaye su da duka. Matukar mahaukaci ba duka yake ba, to ba ruwan mutane da shi. Sai idan yana duka ne sannan za a kira jami'ai na mahaukata su zo su kama su, su ainihin tafi da su. Tamma idan muka duba janibin mace, dama zai wuya kaga mahaukaciya mace mai duka, ba a fiye samu ba. Mutane ba su fiye duba maslaha ta ɗan adam ba, a kawai maslaha kansu suka sani. Wannan shine laifi na al'ummar gari. Laifin gwamnati shine, magana ta gaskiya, gwamnati ya kamata ainihin da zarar an samu wata mace ta yi cikin shege, yanda ake wa mai hankali, to wajibi ne gwamnati ta tsaya tsayin daka sai an gano wanda ya cikin, aka ɗau mataki a kansa. Domin irin waɗannan 'ya'yan da mahaukata suke haihuwa, ko da sun rayu, za su rayu gwanda 'ya'yan shege da su, tunda dukansu 'ya'yan zina ne. To amma bambanci, shi wancan ɗan zinar ta iya wa a iya cewa wani ne ya cikin, amma irin waɗannan 'ya'yan na mahaukata ba za a san ma waye cikin ba. To kaga in suka taso, ba a san fitina da musibar da za su iya zamewa al'ummar ƙasar mu ba. To kaga ya kamata hukuma ta yi wannan tsarin. Kuma hukuma, wajibi ne hukuma in tana so ta magance irin waɗannan matsalolin, ta tsananta kaman mahaukata mata. Ya zama da ana samun wata mahaukaciya, sabuwar mahaukaciya ta shigo kasuwa, a gaggauta kama ta a kai ta gidan mahaukata. Bai kamata a ce ko da za a ƙyale mahaukaci yana yawo a cikin gari ba, a ƙyale mahaukaciya mace ba, domin ga irin ɓannar da take faruwa kenan. Saboda haka muna kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah, a sa wannan tsarin a dukkan jihohin Najeriya. Da zarar an ga mahaukaciya, ko da haukan nata bai nisa ba, matuƙar ta fara yawo a titi, to wajibi ne a kama ta a kai ta gidan gajiyayyu a yi mata magani. Saboda rashin kulawar gwamnati game da mahaukata, musamman mahaukata mata, da sakacin al'ummarmu ne yasa za ka samu mahaukaci ɗan wannan jihar kuma sai a gansa a wata jihar. To ga wata mahaukaciya nan, mahaukaciya ce 'yan Najeriya, 'yar jihar Kano, amma a can Nijar aka tsinto ta, a can Nijar aka same ta. Yayin da aka mata tambayoyi, ta bayyana cewa ita 'yar jihar Kano ce. Bari in sanya muku bidiyon ku kalla yanda wannan mahaukaciya da kanta ta shaida cewa daga Najeriya take, jihar Kano, kuma su waɗancan mutane suka yi ƙoƙarin cewa za su yi ƙoƙari su da ita zuwa ga iyalanta.
Matso ki ba ki ga mini. Ga min sunanki.
Sunana Lami.
To, Lami.
Eh.
Ta ina ce ke?
Sabon Masallacin Bello.
Can Kano.
Eh.
To, kina da 'ya'ya?
Eh.
Me ya sunan su?
Ibrahim, Alkasim, Sama'ila.
To, me ya sunan mijinki?
Audu Mudallabi. Sunan sa Hamida Hausawa.
Hamida Hausawa. Kuma nan Kano.
Eh.
To, sunan babanki fa?
Sunan babana ne wanda na manta, da Alkasim da Sama'ila.
To.
Da Audu Mudallabi da Fa'iza.
To, sunan mamanki fa?
Sunan mamana?
Mamanki. Babanki.
Sunan mamana, to wallahi ni sunan mamana ne na manta ba wallahi.
Ya jima girma.
Eh.
To babu laifi, za mu kai wangar hoton inda zai kamata, sai a zo sai a ɗauki ki a kai ki Kano kyaji.
To.
In Allah ya yarda.
To.
Saman wace hanya yake nan zuwa Agadas ko?
Eh.
To, kakki tai ko ina, ki tsara mun kyaji.
To.
In Allah ya yarda za a zo a kai ki.
Karki nisa da hanya.
To, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bawa marasa lafiya lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ka tsare mu da mu da iyalanmu daga wannan cuta da ire-irenta.